Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 19 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A razane ya kalli mahaifiyar tasa, bakin shi na karkarwa, ya ce, "Momi, akan wannan karuwa kika mare ni?" Sauke masa wani sabon marin ta tana huci, ta nuna shi da yatsa, ta ce, "Ko yanzu ka sake kiranta da karuwa sai na yi maka abin da ya fi wannan, shashasha mara hankali da tunani. A ina ka santa har kake jifanta da irin wannan kalamai marasa daɗi?" Hannunsa dafe da kuncinsa ya ɗago idanuwansa da suka koma ja, bakinsa har rawa yake saboda ɓacin rai. Ya kalli Abba, ya kalli ya mayar da kallonsa ga Momi. Ya ce, "Ba jifanta nake da su ba Momi, gaskiyar asalin gaskiyarta nake faɗa. Amma tunda baki yarda ba, zan kawo miki evidence da zai saka ki gasgata maganata. Ba zan ƙara cewa komai ba." Wani banzan kallo ta jefe shi da shi, ta nuna masa ƙofar fita, ta ce, "Bace min da gani." Mamaki ƙarar ya bayyana a fuskarsa, yau shine Momi take cewa ya fita saboda wata 'yar iska karuwa. "Momi, ni?" ya faɗa yana nuna kansa da yatsa. "Fahad, ka je tunda ta ce ka fita," Abba ya faɗa yana nuna masa hanya shi ma. A fusace ya juya ya fita kamar zai tashi sama. Halima da take wajen a tsaye kamar gunki, ko motsin kirki ba ta yi ba, sai hawaye da ke ambaliya daga idonta. Ta riƙo hannunta Momi ta ta zaune da ita akan kujera, ta kalli Abba ta ce, "Ba ni ruwa a firij." Ƙarasawa wajen firij ɗin ya ɗauko ya miƙo mata. Ɓalla murfin robar ta yi ta miƙa wa Halima, kamar jira take ta karɓa, ta kafa kai ta sha rabin robar sannan ta sauke. Sai a lokacin ta samu damar fashewa da kuka mai sauti. Zama Momi ta kusa da ita tana shafa bayanta a hankali alamun rarrashi. Cikin sanyin jiki Abba da Yaya suka nufi hanyar fita. Maganar Momi ce ta dakatar da su da faɗin, "Idan kun tashi daga aiki ku zo." Da to suka amsa suka fita. Sai da Halima ta kuka mai isarta ta koma ta sauke numfashi. Momi tana zaune kusa da ita tana riƙe da hannunta tana kallon ta a cikin yanayin tausayawa. Rasa kalmar da za ta faɗa mata ta ba ta haƙuri ce, saboda ta san Fahad ya gama lalata komai. Bata san me za ta furta ba. Ina ma bai dawo tunaninsa ba, Momi ta furta a fili ba tare da ta sani ba. Hakan ne farkar da Halima abin da yake faruwa. Ta yi saurin ɗago kai tana girgiza kai. Ta ce, "Kamar yadda ya faɗa Momi, ni karuwa ce a idonsa. Sun kasa fahimtar ba laifina ba ne. Ni ba fasika ba ce, ban taɓa zina ba. Wallahi ban taɓa ba." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa. Momi ta ja ta jikinta tana buga bayanta tana faɗin, "Ki bar faɗar wannan magana Halima. Ki yi haƙuri ki daina kuka. Ni na yarda da ke." Kuka take sosai, Momi na rarrashinta tana jin tausayinta na sake ratsa ta. Zuciyarta cike da haushin Fahad. Tunda yake da ita wannan ne karo na farko da ya taɓa ɓata mata rai. Kafin wani lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe Halima. Magani Momi ta bata ta sha, bacci ya ɗauke ta. Fahad kuwa yana fita ɓangaren sa ya koma ya zauna kan kujera, babu abin da yake masa yawo a ka sai kalaman Momi. Dukan hannun kujera ya miƙe ya ce, "Ba zai yiwu ba, wallahi ba zan zauna da Halima matsayin matata ba, ko babu halayyarta ta banza ba zan iya auren ta ba, san bata cikin irin ra'ayina. Ya zama dole na nemo mafita." Zaro ido waje a lokacin da idonsa ya sauka kan hoton Hafsa. Ya ce, "Hafsat, Halima ƙanwarta ce, dole na san abin yi, ba zan taɓa bari Hafsa ta kuɓuce min ba." A fusace ya fada ɗaki ya fara bincika kayansa, yana yi yana jin tsaki har ya gano abin da yake nema. Ya fito a fusace ya nufi wajen parking space ɗin gidan. Bello direba ya ƙarasa inda yake. Bai mai magana ba ya ce, "Ba ni ɗin motar Momi." Ba musu ya bashi ya ƙarasa wajen motar ya shiga ya ja ta a guje ya fice. Daga gidan bai wuce ko ina ba sai MTN office. Bai jima sosai ba aka yi masa swapping ɗin SIM card ɗinsa. Ya fito ya sake shiga mota ya nufi kasuwa. Tafiya yake yana kallon gari yana girgiza kai. Tabbas ya amince ya yi watanni cikin ciwo ganin yadda garin ya canja masa. Ko da ya karasa kasuwar, shagon waya ya shiga, ya siyi waya ya dawo mota. Jona wayar ya a caji ya kunna motar ya tafi. Maimakon ya wuce gida sai ya karkata motar zuwa wani wajen na daban. A bakin ƙofar wani gida mai kyau, kana ganin sa kaga sabon gini. Ya yi fakin ya fito ya shiga gidan. A harabar gidan ya zauna a kan kujera ya kunna wayar tare da ɗora SIM card ɗin. Sai kuwa saƙonni suka dinga shigowa.
Bai damu ya buɗe ba, kati ya siya ta banki, ya sa data ya ɗora email ɗinsa a kan wayar. Take komai ya da kan wayar kamar tasa ta dacen, tun da kan hotuna, contact, bidiyo da sauransu. Hannunsa yana rawa ya dialing ɗin lambar masoyiyarsa, sai dai har ya gama ringing ta katse ba ɗauka ba. Numfashi ya sauke kamar mai jin tsoro ya shiga hotunan yana rintsa ido. Ya buɗe hoton Halima da take kwance a jikin wani, jikinta babu komai. Kashe wayar ya rintsa ido ya sauke numfashin ɓacin rai. Wai wannan za a kalla a kira ta da matata? Impossible, sai na rabu da ita, ba zai yiwu ba. Miƙewa ya fito ya kulle gidan ya fada mota ya nufi gida. Sadiq, kana ji na? Ka ga yadda jikin abban ku ya rikice, kada ka yi booking ɗin jirgin nan. Ku san abin da za ku ce masa saboda kar ya yi tafiyan nan. Mama da take kallon Kamis da Sadiq take faɗa cikin damuwa. Ajiyar zuciya Sadiq ya ce, to mama, mu ma ba ma son tafiyar nan da zai yi, balle yanzu da jikinsa ya sake yin zafi. Komawa ɗakin da Abba yake suka yi, yana kwance yana rawar sanyi. Kamis ya ce, sannan Abba. Ɗago kai ya kalle su ya mayar da kai ƙasa, hawaye suka sauko daga idonsa. Ya ce, Sadiq, kai ne babban ɗana. Don Allah ko bayan babu raina ku ci gaba da neman 'yar uwarku. In kun same ta ku riƙe ta da amana, kada ku bari ta wulaƙanta, musamman ma yanda ka ga abin da ya faru a ita. Kar ku bari ta kukan maraici biyu. Take jikinsu ya sanyi, Kamis murya a sanye ce, Abba, ka daina faɗar hakan dan Allah. Cuta ba mutuwa ba ce, za ka tashi insha Allah. Akan idon Halima za ta dawo gare mu. Kai ya Kamis, Allah ya sa, amma ina ji a jikina kamar ba zan tashi ba. Kuka mama ta fashe da shi ta juya da sauri ta bar ɗakin. Kallon da suka yi kafin su dawo da kallon su ga Abba da ya gyara kwanciyar sai ya ce, idan da yiwuwa wani a cikin ku ya je Borno ko zai gano mana Halima. Kallon Sadiq Kamis sai kafin ya ce, to Abba, insha Allah. Sadiq, ka je, ni bari na zauna da shi. Ya faɗa yana kyafta masa ido. Da to ya amsa ya fita, Kamis ya zauna a gefen mahaifinsu yana kallon sa. Fitar Sadiq kenan suka haɗu da Gwaggo a gate. Ya tsuguna har ƙasa ya gaishe su suka amsa. Gwaggo ta ce, a jikin abban naku? To da sauƙi dai za a ce. Jikin ne ya tashi kenan? Gaskiya dai babu maganar wacce yake yi sai zancen Halima. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka dubi bayanka ka bayyana wannan baiwa taka. Amin gwaggo, ku shiga ciki ina zuwa. Ina gama faɗa haka ya buɗe gate ya fita, su kuma suka shiga gidan. A falo suka tarar da mama tana shan kukanta, idonta yayi jajawur. Da ganin ta kasan ta ci uban kuka. Gaisa suka yi kafin Daddy ya ce, ya mai jikin? Da sauƙi, yana sama. Haurawa saman suka yi suka bar ta a wajen. Da sallama suka buɗe ƙofar ɗakin suka shiga, Kamis ya miƙe yana musu da zuwa. Kallon Abba suka yi, Gwaggo ta kalli Kamis ta ce, ya yi bacci ne? Yi, ya samu bacci yanzu. To kuma je falo kar mu tashe shi. Suka juya suka fita suka sako ƙasa. Ruwa da lemu aka kawo musu, wajen ya shiru babu mai magana. Sai da aka kwashi lokaci sannan Gwaggo ta ce, ina Hafsat? Ta je makaranta, mama ta bata amsa jiki a sanyaye. Shiru kawai Gwaggo ta yi bata sake magana ba. Ko da ya koma gida har zai shiga ɓangaren sa sai kuma ya ja wani dogon tsaki ya juya ya koma BQ ɗin gidan. Ya zaman sa kan wasu kujeru da aka tanada a wajen. Yana saka da warwara. Wata na 8 a kwance babu lafiya. Ko yaya masoyiya ta Hafsa take? Wani hali take ciki? Kai ya zama dole na je Kano gobe ko don Hafsat, ga kuma ayyukan da zuwa yanzu na san sun yi min yawa. Tsaki ya kuma ja, wai Halima ce matata. Allah ya kyauta, ni ko ganin fuskar ta ma bana sanyi. Ƙayan wayarsa ce ta katse masa tunani, ya duba sunan Yazid ne yake da yawo akan sikirin ɗin. A ɓangaren Yazid kuwa kusan kullum sai ya gwada layin abokin nasa ko zai samu. Cikin ikon Allah yau ya ji ta shiga. Hello Yazid, Fahad ya faɗa yana wani jan numfashi. Hello Fahad, kai ne? Yazid ya tambaya a ruɗe. Ni ne Yazid, ya kake? Kai alhamdulillah ala kulli halin. Fahad kenan ka da tunaninka ka tunani? Murmushi ya mai sauti ya ce, in ban tuna komai ba ai ba za ka same ni ba, balle har mu yi waya. Ya kake? Lafiya lau Fahad, ya jikin naka? Lafiya lau Yazid, jiki dai na ji sauƙi, na dawo Fahad ɗina na da. Masha Allah, haka ake so. Allah ya kara gaba ya sake kara maka lafiya. Amin abokina, na gode. Mutanen ofis suna nan kalau? Lafiya lau kowa yake, daga wanda ya aure sai wanda matarsa ta haihu. Za mu shiga meeting yanzu, zan kira ka mun fito.
Bai jira amsar Fahad ɗin ba ya kashe wayar. A kirjinsa ya kifa wayar ya kwantar da kansa a jikin kujerar da yake zaune yana lumshe ido. Yana zaune a wajen har yamma, sallah kaɗai ce take tayar da shi. Sai da ya ji mutanen gidan sun dawo sannan ya fito ya nufi falon momin. Suna zaune ga baki ɗayansu suna tattaunawa kan maganar Halima. Ya sallama ya shigo ya nemi waje ya zauna tare da zaro waya daga aljihunsa. Shiru suka yi, babu wanda ya ce komai. Ganin hakan ya sake miƙewa. Ya miƙa wa momi wayar. Sai da ta harare sannan ta karɓa ta filayen ɗin bidiyon. Tsaki ta za tare da cilla masa waya ta ce, "Awwa, kai nan shaida ka kawo min da za ta tabbatar min da abin da kake faɗa kan Halima? Ba ka da hankali ne sam. Ni ina tunanin kamar hatsarin nan naka da kai ya shafi kwakwalwarka. Fahad, ko Halima zan gani ido da ido a zahiri ba bidiyo ba, ba zan aminta a raina ba. Ita ce, kai ko ita ta bawa ko ita zan bawa zuciyata tabbacin ba a san ranta ta aikata ba, balle wani bidiyon banza da wofi wanda zaka iya aikata komai a wajen ganin ka rabu da ita saboda butulci da rashin sanin ciwon kai." Ta ƙara shi maganar da ƙaraji. Idon sai ya juya sosai ya koma ja ya ɗauko ya kalli mahaifiyar tasa. Cikin taushin murya ya ce, "Mummy, wallahi ita ce a wannan bidiyon, ba haɗawa ne ba, don na tabbata a wajen ku ko ka rabu da ita na sani, ai kina ganin kamar ni ne na shirya hakan ko? Ki kira ta ki tambaye ta ki ji, ita ta sani ai." Wai fa da taƙaice, a ina ka san wannan baiwa Allah da zaka dinga jifanta da waɗannan kalamai? Yaya ya faɗa yana kallon sa. Yaya, na fa san ta fa sosai, kar ka ɗauka ko ban san sa ba. Ƙanwa fa wacce zan aura Hafsa ce. Wannan yarinya fa mahaifinsu ɗaya. Ko ban rabu da ita ta hanyar ɗabi'unta ba, na rabu da ita ta dalilin auren Hafsa da zan yi. Kenan kana so ka ce Halima ƙanwar Hafsa ce uba ɗaya? Ƙwarai kuwa yaya. Kallon momi suka yi dukkanin suna jiran abin da za ta ce. Hafsat ɗin banza, Hafsat ɗin wofi. Wace ce Hafsat ɗin? Wace rawa ta taka a kanka a lokacin da kake buƙatar taimako? Tun asali kai kanka ka sani ba na son Hafsa, kawai na amince da aurenta ne saboda ban san me Allah ya ɓoye ba. Amma yanzu tunda hakan ta kasance ba za ka aure ta ba, final. Tana gama faɗa haka ta miƙe ta haura sama. Sun koyar da kai wani irin ɗaci na ratsa zuciyarsa tare da sabuwar tsana Halima da take bujuro masa. Lokaci ɗaya ji yake kamar ya je ya saka wuka yanka ta. A rayuwarsa ya tsani mace mazinaciya, haka ya tsani dukkan wanda zai zama silar saɓaninsa da iyayensa, haka ya tsani dukkan wanda zai shiga tsakaninsa da Hafsa. Shi yasa tsanin da yake ji a kanta ta fita koyaushe muni. Bai farga ba sai gani ya yan uwansa babu kowa a falon. Haka shi ma ya miƙe jiki a sanyaye ya fita. Halima kuwa tana ɗakin momi na ƙasa tana sauraron duk abin da yake faruwa tana share hawaye har suka fita. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ba zan zama silar saɓani tsakaninka da iyayenka ba Fahad. Ba zan zama silar saɓani tsakaninka da Hafsa wacce kake so ba. Tabbas ni mazinaciya ce a idonka Fahad. Duk namijin ƙwarai ba zai sai ya zauna da mace iri na ba. Ko ba haka ba, rabuwa da ni tabbas zai nisanta ka da ganina da kake kana jin tsanata. Insha Allahu za ka samu abin da kake so. Ta goge hawayen fuskarta ta ɗauki mayafin da ta yafa ta fito falon. Babu kowa ta fito harabar gidan ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɓangaren Fahad ɗin. Cike da tsoro, a hankali ta tura ƙofar falon kamar yadda ta zata baya nan. Ta shiga har cikin ɗakin ta, daga ƙasan kayanta ta ɗauki wani abu a baƙar leda mai tudu ta ɓoye a ƙasar riga. Ta fito idonta ne ya faɗa cikin na Fahad. Yana tsaye yana ƙare mata kallo tsana da kyama. Wani irin bugu ƙirjinta yake saboda tsoro, jikinta ya soma rawa. Ta fara ja da baya yana biyo ta. Har ta kai ƙarshe. Bai yi magana ba sai cikin idonta da yake kalla. Me ya kawo ki gidanmu har kika aure ni? A sama ta ji maganar, hawaye fara zariya a idonta. Ta yi shiru ba tare da ta amsa ba. Cikin tsawa da ihu ya ce, na miki kama da mijin mazinaciya? Fasika mai raba kanta ga maza? Kuka mai sauti ne ya kubce mata, ta saka hannu ta toshe bakinta tana girgiza masa kai. Halima, kin san adadin tsanar da ne miki kuwa? Wallahi maganar ki bana son ji balle na kalli cikin idonki, saboda na tsane ki tsana ta har abada. Ba zan sake kallon ki da mutunci ba har duniya ta tashi. Inda za a ajiye min ke da shaida a ce na zaɓi ɗaya, tabbas shaidar zan ɗauka baki ba.
Tabbas shedan zan ɗauka baki ba, saboda kin fi shi iya shedanci. Munafukar banza da wofi. A haka gaki kamar ta Allah, amma a zuciya makira ce. Munafuka ce, gashi da makirci kin aure ni a lokacin da bana cikin tunanina. Tsoro na ɗaya, Allah ya sa ban haɗa jiki da ke ba. Dan da na haɗa jiki da ke gwara na je na samu karuwa karya a kanki. Kin aure ni kin nisanta ni ga 'yar uwarki a tunaninki ko? To bari ki ji Hafsa. Bari ki ji Hafsa ita ce zaɓi na baki ba. Kuma komai iya salon karuwancin ki sai na rabu da ke na aure Hafsa, sai dai bakin ciki ya kashe ki. Juyawa ya rintsa ido kafin ya ci gaba da faɗin. Akan ki mahaifiyata ta mare ni, abin da bata taɓa yi min ba tun da na wayo. Akan ki momi ta ce ba zan aure Hafsa ba. To me kike so na yi miki in ba na tsane ki ba? Wallahi ji nake kamar na sa wuƙa na sassoke ki da ita. Dan Allah ki nisanta daga ni, na roke ki, ya faɗa yana juya tare da haɗe hannuwansa waje ɗaya. Sai a lokacin ta buɗe idonta da suke lumshe ta kalle shi, ta mayar da kai ƙasa ta ce, ba zan nisance ka ba kamar yadda kake nema, amma ka warware aurenka da yake kaina. Bana so. Kafin ta ƙarasa ya saurin ta numfashinta da faɗin, na sake ki, ki je dan Allah bana son ki, bana son sake kallon fuskar ki har abada. Murmushin takaici da bakin ciki Halima ta kafin ta ce, nagode. Ina so ka tuna akwai ranar ƙin dillanci. Lokacin tana gama faɗa masa bata ma ƙarasa ba ta fita ba tare da ta sake kallon inda yake ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.